Ko kai waye, in ka je anguwanku, wallahi sai an gane Annabi na nan. Ko gaisawa ya yi da kai, sai ka kwana 3 ana jin kamshin Annabi a anguwanku. Gaisawa kawai. Kuma Annabi gashi ba girman kai. Wata rana Annabi ya zo yana da wani uzuri, zai je anguwa, sai ga wani yaro ƙarami. Yaron ma bai gama kaiwa wannan yaron ba, wani yaro ne ƙarami kawai sai ga Annabi. Yana zuwa ya ga Annabi sai ce, "Yawwa, abokina Muhammadu." Ina ruwan yaro? Sai Annabi ce, "Mun abokina." Sai ma Annabi haka, "Kawo hannunka." Annabi ya bashi ko sai suka gaisa. Sai shi yaron sai haka ya riƙe hannun Annabi. Da ya riƙe hannun Annabi, sai ya ce ma Annabi, "Ka gani, dama akwai abokina, wani yaro na anguwanmu, daga nan yana can anguwan Fatika. Dama ina so in je in duba shi, in gaishe shi, ina neman wanda zai raka ni, amma tun da kaka zo mu je." Yaron nan ba ya riƙe hannun Annabi, suna tafiya suna fira da shi da Annabi yadda ka san babban mutum. Suna tafiya, ya riƙe Annabi, ana fira, ana fira. Da aka je gidan mutumin, gidan siyara, ana zuwa sai ya ce, "Kai, na manta ba nan gidan ba ne." Annabi ya ce, "Mu je gaba." Daga anguwan Fatika sai aka yi Kwarbai. Da aka je Kwarbai, yaro ya ce, "Kai, na manta ko ba nan ba ne, anguwan Magajiya ne." Sai aka rusa can. Yaron nan sai da aka kara da Madina, sai yaron ya ce, "Kai, ni na mance da gidan, mu je ka mai da ni gida." Ana zuwa ƙofar gidan sai ce, Annabi, "Je ka gida sai gobe." Annabi ya ce, "Na gode, sai da safe." Kai za ka iya haka? Kuma wai kana son Annabi, kuma Allah ya ce mai koyi da Annabi. Ka ji wannan, ba wai wani abu yasa ake faɗa ba, a'a, a koya maka Annabi mai sauƙin hali ne, bai da girman kai. Shi yasa ko ina Annabi yana iya shiga, ko ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya shiga ko ina, ba inda baya shiga, ba inda baya zama. Yan uwa, wallahi da jin inda ake zagin Annabi, ka shagaltu da wurin da ake yaban Annabi, shine alheri gare ka. Inda ake zagin Annabi ba wurinka ba ne inda kana son Annabi. A'a, ina ne ake faɗin Annabi, nan ne gurinka, nan kuma za ka nema. Nan za ka nema. Amma ba wai inda ake zagin Annabi ka wuce ka dawo ka ce, "Kai, amma wannan sheku ne, matsiyata su suke zagin Annabi." Ina ruwanka? Da baka kai kunninka ba ka ji. Wani mutum ba, wani Bayahude maƙiyin Annabi ya zo fa, Annabi na zaune cikin sahabbai shi kamar haka. Sai kawai yana zuwa bai yi komai ba, sai biduyan Annabi, kwalan Annabi kama ta ya girgiza har gefen rigan shi ne ya kamar ya yaga Annabi. Idon Annabi ta yi ja, ta yi gululu. Sai da Umar ya kasa daurewa, ai sai zara takobin shi kawai. Yana zuwa kawai ya haka zai sara mai, sai wannan Bayahude ya saki Annabi kawai ya gudu. Annabi ya ce, "Kai, kai, kai, a dawo da shi." Aka dawo da shi. Sai ce, "Me yasa ka gudu?" Sai baka ga wannan zai mu haka bai ce, "Ka yi haƙuri." "Me ne maka?" Sai ce, "Ka ci bashi na baka biya ba." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Anas." Ya ce, "Na'am." "Je ka baitul mali ka ɗibo kaza." Aka ɗibo ya bashi. Sai ya ce, "Me?" Ya ce, "Ya ƙare." Sai Annabi ya ce, "Ko ninkin abin da ya faɗan nan su uku." Ya bashi. Ya ce, "Ƙaro." Ya bashi. Ya ce, "Ƙaro." Ya bashi. Ya ce, "Ƙaro." Mutumin ya ce, "A ya isa, ya isa. Wallahi abin da ya sa na yi maka haka ba wai na yi ma don cin mutunci ba ne. An ce kana da zumunci, na bi ka na ga zumunci.
An ce kana da kyauta, na bi ka na ga kyautan. An ce kana da